Ku fito ku ƙwaci kanku, Amaechi ya shawarci 'yan Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ku fito a gwabza domin samun mulki kamar rayuwarku zai cire, Amaechi ya shawarci 'yan Najeriya gabanin zaɓen shekara ta 2027. Tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi ya buƙaci 'yan Najeriya da su kare ƙuri'unsu tare da tabbatar da shugabanci na gaskiya a zaɓe na shekara ta 2027 mai zuwa. Yayin wata tattaunawa a Abuja ranar Litinin 27 ga watan Janairu, Amaechi ya jaddada cewa ba a ba da mulki kyauta sai an fafata, inda ya gargaɗi 'yan ƙasa da kada su zauna su yi shiru yayin da ake gwagwarmayar siyasa. Ya ambaci zaɓen Malam Ibrahim Shekarau a matsayin gwamnan jihar Kano a matsayin misali, inda ya bayar da cewa himmar jama'a da turawa cikin yawan gaske ne suka taimaka wajen nasarar da Shekarau ya yi. Dalili ɗaya tilo da ya sa Shekarau ya zama gwamna a Kano shine saboda mutane sun fito da yawa, yayin da masu maguɗin zaɓe suka tambaya mutane nawa ne a wurin, amsar da aka bayar ita ce fiye da mutum 500,000, sai suka ce a'a, ba za mu yi kasadar kashe mutane sama da mutum 500 ba ko ayyukan Shekarau a matsayin wanda ya lashe zaɓe, in ji shi. Yayin da ake kwatanta misali da Ghana, Amaechi ya nuna cewa turjiya da jama'a ita ma ta taka muhimmiyar rawa wajen zaɓen shugaban ƙasar Ghana. Kuma ya koka da suka amma babu wanda zai ba mulki kyauta har sai dai an fito na fito ko kuma an cire son zuciya ko limamai ko fastoci ya zama shugaban ƙasa ba. Ɗan siyasa a Najeriya yana neman mulki ne don ya ci dukiya, ya cutar da mutane, ya kashe domin ya ci gaba da riƙe mulki. Idan kuna tunanin Tinubu zai miƙa mulki gare ku kai tsaye, to kuna ɓata lokacinku ne. Amaechi ya kuma bayyana irin rawar da ya taka wajen jagorantar APC domin kawar da PDP a shekara ta 2015, yana mai cewa jagororin jam'iyyar sun nuna jajircewa da shirin tunkarar duk wata ƙalubale. Ya tuna yadda tsohon shugaban ƙasa Jonathan Ebele ya amince da rashin nasara ya miƙa mulki cikin sauƙi, yayin da ya fahimta cewa APC ta shirya tsaf domin tunkarar duk wani yunƙurin murɗe zaɓe. Wannan shine shawarar mutane kada su kuskura Tinubu ya ci gaba da gallaza musu. Idan ba ku manta ba, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu tun da ya hau babu wani daɗi da ɗan Najeriya, talakan Najeriya da zai faɗa, in ji shi Amaechin. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Mun gode.